Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu a karo na farko za mu tattauna game da juyin mulki wanda aka tabbatar da shi a jamhuriyar Nijar a jiya Laraba.
CNSP avons décidé de mettre fin au régime que vous connaissez. Cela fait suite à la dégradation continue de la situation sécuritaire, la mauvaise gouvernance économique et sociale. Réaffirmons notre attachement au respect de tous les engagements souscrits par le Niger. Nous rassurons la communauté nationale et internationale par
A jiya Laraba da safe al'ummar ƙasar Nijar da na Najeriya da waɗanda sauran ƙasashen da ke makwabtaka da su sun tashi da wani labari maras daɗi cewa sojojin Nijar na yunƙurin juyin mulki ga shugaba Bazoum Muhammad, inda suka tsare fadar shugaban ƙasa ba shiga ba fita. Jigon abin da za mu tattauna a kai abubuwa uku ne. Abu na farko, menene ya haddasa juyin mulki a jamhuriyar Nijar? Na biyu, ta yaya aka yi wannan juyin mulki? Na uku, mecece makomar Nijar bayan juyin mulki? Waɗannan su ne gaɓuɓuwa guda uku waɗanda za mu yi sharhi a kansu a cikin wannan shirin a yanzu insha Allahu ta'ala. A jiya Laraba an wayi gari da wani labari maras daɗi a Nijar cewa ƙasar ta tashi da rikicin juyin mulki, inda aka zargi sojoji masu tsaron fadar shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da tsare Bazoum Muhammad ɗin tare da hana shiga da fita, wanda hakan ya kai ga sauran sojoji na ƙasar suka ainihin tunkari wannan fada da nufin hana wannan yunkuri na juyin mulki. Ƙasashen duniya sun sa ido akan wannan batu, inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda shine shugaban ƙungiyar Afirka ta ECOWAS, ya saka baki a cikin abin. Ya ce sam ba za su lamunci wannan yunkuri na juyin mulki ba. Ita kanta tarayyar Turai ta tofa albarkacin bakinta akan batun, inda ta yi Allah wadai ta kuma umarci 'yan ƙasashen Afirka gaba ɗaya da ainihin wato ko yin Allah wadai da nuna ƙin jinin wannan yunkuri na juyin mulki. An ce tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Isufu ya jagoranci wani zama na musamman domin yin sulhu tsakanin sojoji masu yunkurin juyin mulki da sojojin da ba sa goyon bayan juyin mulki. Haka zalika shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da shugaban ƙasar Benin an ce sun shiga Nijar ɗin domin kawo sulhu tsakanin sojojin domin daƙile ainihin wato wannan yunkuri na juyin mulki. Duk da irin wannan cincirindo na ƙasashen duniya akan kada a juyin mulki, ƙarshe dai sai da sojoji masu yunkurin juyin mulki tare da ƙarancin yawan su suka tarsasa Bazoum Muhammad kan saka hannu akan wata takarda ta yarjejeniyar barin mulki wacce aka ɗauki awanni ana neman ya saka hannu ya ƙi sakawa. Da haka ne juyin mulki ya tabbata a jiya da daddare a cikin ƙasar Nijar. Wannan cikin ikon Allah a jiya Laraba an waye gari Nijar tana ƙarƙashin mulkin farar hula, a yau Alhamis an waye gari Nijar ta koma ƙarƙashin mulkin soji. Ku duba yadda Allah subhanahu wataala yake ikonsa. Waɗanda suka juyin mulkin 'yan tsirari ne tare da yawan ainihin sojojin Nijar birjik waɗanda suke ƙin jinin wato wannan juyin mulki. Abu na biyu, menene dalilin da ya haddasa wannan juyin mulki? Mutane na ta shaci faɗi suna ta hasashe game da dalilan da suka janyo wannan juyin mulkin. Mafi girman abin da ya fi ɗaukar hankali ko mutane suka fi faɗi shine wani hasashe da Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna, ɗaya daga cikin malaman Najeriya masanin siyasar duniya. Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna yana karanta wani littafi na musamman akan makircin Yahudawa da yadda suke danne ƙasashe masu tasowa da irin yadda suke ainihin karya lagon musulunci domin cimma manufofinsu. Littafi ne mai tsada da malam ke karantawa a duk ranar Alhamis a masallacin Juma'a na Garki da ke Abuja. Sunan littafin Jewish Conspiracy. Littafi ne da yake magana akan wato makircin Yahudawa ko kuma tuggu ko hadari na ainihin wato ko Yahudawa. To duka 'yan satuttuka da suka gabata Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya yi hasashen akwai yiwuwar a juyin mulki a Nijar. Saboda wata magana da Bazoum Muhammad ya faɗa wacce ita ce ta fi ɗaukar hankalin mutane a yanzu cewa wannan ne dalilin da ya sa aka yi wa Bazoum ɗin juyin mulki, shine ikirarin da ya azantawar da aka yi da shi kan cewa za su juya wa Faransa baya, za su yanke hulɗa da ita, za su ƙirƙiro kuɗin Nijar na kai da kai, wanda wannan shine abin da ya jefa Gaddafi a cikin rikici tsakaninsa da ainihin Faransa da ƙasashen Turai, har hakan ya bayi ga kawar da shi daga ban ƙasa. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari wani ɓangare na kalaman Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna wanda ya tun gabanin wannan abin da kimanin wata ɗaya, kuma gashi abin da ya hasashe ya faru.
Za mu gwagwarmaya don mu sake mata suna. Za mu gwagwarmaya don mu yanke alaƙa ɗan kalilan da ta yi saura tsakanin mu da Faransa.
Kenan za mu samu kuɗi namu na UEMOA na mu kaɗai, wanda mun yanke komi da komi da Faransa.
Don haka shugaban ƙasar Nijar ya ce wai kwanan nan za su yarfar da Faransa. Eh, haba malam, har yanzu kuɗi suke buga muku kuɗi. Kuɗin da za ku kashe suke buga muku, ka yarfar da su ko su yarfar da kai? Ai yanzu wannan magana da ya faɗa ko tana can wajen da take, suna nan suna gaya za su da shi. Oh, yanzu wannan yaron yana ga fi ƙarfin uwayen shi. To bari mu ga juyin mulki ya dace da shi ko kuwa kirkiro mai haɗarin jirgin sama, ko mai ya dace da yaron nan. Malam, za su sai da za su wullar da shi.
To yan uwa, Allah muku rahama, wannan yana ɗaya daga cikin manyan dalilai waɗanda suka fi ɗaukar hankali ake zargin sun sa an wa Bazoum Muhammad juyin mulki saboda ɗauko gabaran sa in sa da ƙasar Faransa. To wannan dalili ne mai ƙarfi wanda shi Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya hasashen zai iya janyo aiwa Bazoum Muhammad juyin mulki, kuma ƙarshe ga abin ya tabbata. Abin da yake karfafar haka shine juyin mulki da aka yi a shekara ta 2010, inda Bature ɗan ƙasar Faransa ya yi juyin mulki ga Tanja Mamadu. Kenan akwai zargi mai ƙarfi cewa ƙasar Faransa tana da ra'ayi sosai ga mulkin Nijar, cewa wanda take so, wanda zai bi manufofinta ya biya buƙatunta, shi take so ya mulki ƙasar Nijar. Duk wanda zai saba ra'ayoyinta da manufofinta, za ta bi hanyar da ta dace domin kawar da mulkinsa. Abu na biyu da ake zargi shine rikicin cikin gida tsakanin 'yan jam'iyyar shi Bazoum Muhammad. Akwai waɗanda suka hasashen cewa rikici ne barke tsakaninsu, wanda hakan ya sa fitina ta kunno kai har ta kai ga ƙarshe an hamɓarar da gwamnatinsa. Sojoji sun karɓi mulkin ƙasar Nijar. Yayin da wasu suke ganin cewa a'a, saɓani tsakaninsa da tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammad Isufu shine ya bayi ga yi masa juyin mulki, kamar wani tuggu ne daga shi kansa tsohon shugaban ƙasa, musamman kasancewar wanda ya juyin mulkin tsohon dogaransa ne, wanda ya ci gaba da zama a matsayin shugaban hafsoshin soji na Nijar har zuwa wannan lokaci da aka wannan juyin mulki. Ba shakka wannan shi ma hasashe ne mai ƙarfi, yayin da wasu ke ganin duk ba wannan ba ne. Taɓarɓarewar tsaro da ake fama da shi a Nijar, ci bayan tattalin arzikin ƙasa, kamar yadda wannan shine abin da su kansu sojoji suka faɗa, wannan shine dalilin da yasa suka yi juyin mulki. Sai dai kuma aikace za mu duba, shin tsaro yayi mummunar taɓarɓarewar da za a juyin mulki a Nijar zuwa yanzu? Da a baya can an samu matsalolin tsaro lokacin ta'addancin Boko Haram da ya ƙarfi, akan samu yawan har-hare. Me yasa tun a wancan lokacin ba a yi juyin mulki ba sai a wannan lokacin da ake ganin kamar an kawo ƙarshen abin? To da akwai alamar tambaya game da abin da suke kirari na cewa taɓarɓarewar tsaro da kuma bayan tattalin arziki ne ya kai su ga yin wannan juyin mulki, musamman shi kansa abin da ya shafi juyin tattalin arziki. Akwai gyare-gyare da shi Bazoum Muhammad ya kawo, wanda ake ganin tattalin arzikin Nijar ya haɓaka, wanda kusan gorin da ake yawan samu ma tsakanin wasu 'yan Najeriya da 'yan Nijar ya yi karanci saboda farfaɗowar tattalin arzikin Nijar da kuma ƙoƙarin da shi Bazoum yake yi wajen sauƙaƙe musu kayayyakin masarufi, duk da matsalar da duniya ta faɗa na ainihin wato matsalar tsadar kayayyakin masarufi, musamman ƙasashen Turai, yaƙin Rasha da Ukraine da ya tasiri wajen faɗawa duniya wajen tsadar hatsi. To Bazoum Muhammad ya yi ƙoƙari sosai wajen sauƙaƙe wa 'yan ƙasa kayayyakin masarufi a wannan lokacin, wannan sanannen abu ne. To da wannan ne ake ganin dalilin cewa tsaro ya yi rauni a Nijar, tattalin arziki ya yi baya, dalili wanda yake kawai an faɗa ne. Daga cikin abubuwan da ake hasashe sun janyo wannan juyin mulki, ana ganin cewa kamar wani abu ne na musamman tsakanin su kansu sojojin. Akwai zargin cewa wani shiri ne na Nijar ta juya Faransa baya, kamar da shi Bazoum Muhammad da kansa ya ci alwashi. A waccan zantawa da aka yi da shi, ya faɗi da izza, baya wani tsoro, baya wani kokwanto, za su yanke hulɗa da Faransa. A matsayinsa na soja, shugaban demokuraɗiyya, ba shi da isa da zai iya magana da kwarjini irin wannan na yanke hulɗa da ƙasa irin Faransa a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya ba tare da wani firgici ko wani razani ba. To da wannan ne ake gani musamman waɗanda suka juyin mulkin masu tsaron sa ne, waɗanda ke tsaron fadar shugaban ƙasa su suka yi juyin mulki. To da wannan ne ake ganin kawai wani shiri ne na yunƙurin ita kanta Nijar ta yi hannun riga da Faransa, domin irin wannan ya faru a Mali. An yi juyin mulki a Mali, an yi a Burkina Faso, kuma sojojin da suka yi sun kori sojin Faransa daga ƙasarsu, sun kuma ƙulla ƙawanceceniya da Rasha. Shin ita kanta Nijar ta ɗauko gabarin yin haka ne? Idan ta ɗauko gabarin yin hakan, shin haka mai yiwuwa ne a ƙasa irin Nijar wacce ta jima ainihin ƙarƙashin mulkin mallakar Faransa, daga bisani ta bata 'yancin kai tun a 1961, kuma ta ci gaba da hulɗa da ita, hatta kuɗaɗen Faransa a kuɗaɗen Nijar sefa da ake da ita kuɗaɗen Faransa ne, Faransa ita take buga musu. Ba shakka akwai ƙalubale mai girma ga Nijar, kamar da za mu faɗi a gaba ta uku. To kaga idan wannan hasashen ya tabbata, kenan an samu ƙasashen Afirka manya-manya da suka fara dunkulewa suke ƙoƙarin dawo da mulkin soja, wanda wasu da yawa suke cewa watakila Najeriya ma hakan ya faru.
Sai dai kamar da na faɗi a baya, yiwuwar juyin mulki a Afirka a wasu ƙasashe abu ne zai yiwu a yi, amma yiwuwarsa a Najeriya abu ne mai wahala. A halin da muke ciki yanzu, ko da ƙasashen Afirka da yawa sun cure sun zama na mulkin soji, to Najeriya zai wahala ka ga ba a demokuraɗiyya. Taɓarɓarewar tsaron da Najeriya ta yi a baya ci a ce an yi juyin mulki, amma hakan ya faskara. Wanda ba a san wacce irin matsala za a iya faɗo a Najeriya ba har sojoji su yi juyin mulki. Saboda akwai yarjejeniya da aka yi, tsohon shugaban ƙasa na riƙon ƙwarya Abubakar Abdulsalam, bayan mutuwar Abacha, ya saka hannu akan duk wanda ya yi juyin mulki, ya ce zai juyin mulki a Najeriya, kamar yana faɗa da Amurka da ƙawayenta ne. Ya sa hannu akan wannan yarjejeniya da aka yi tsakanin Amurka da Najeriya. To haka waye zai iya tunkarar faɗa da ƙasa irin Amurka da ƙawayenta daga cikin ƙasashen Afirka, musamman ƙasar mu Najeriya wacce rikicin cikin gida ma ya ishe ta? Saboda haka yiwuwar juyin mulki a Najeriya abu ne mai matuƙar wahala, amma yiwuwarsa a Nijar, Mali, Burkina Faso duk abu ne mai sauƙi. Saboda haka idan haka ne kenan akwai yiwuwar Nijar, in wannan hasashen da ake na cewa kamar wani shiri ne na wato wata tabbatar da abin da shi Bazoum ya faɗa ne na cewa za su yanke hulɗa da Faransa, wanda kuma akwai ƙanshin gaskiya, abin da zai tabbatar da hakan shine yanda mulkin zai gudana a nan gaba. Shin ofishin jakadanci na Faransa zai fuskanci ƙalubale irin ƙalubalen da ya fuskanta a Burkina Faso da wanda ya fuskanta a Mali, na a kori ainihin jakadun Faransa ko kuma a kori sojojin Faransa, su canja tsarin mulki su zo da sabon tsarin mulki irin na Nijar? Sannan shin Nijar za ta ƙulla ƙawanceceniya da ƙasa maƙiya ce a wajen ƙasashen Turawan Yamma?
Ƙasar Rasha.
Duka idan wannan ya faru, to wannan hasashen ya tabbata. Amma idan bayan an yi juyin mulki waɗannan sojoji suka tabbatar da ofishin jakadanci na Faransa, suka ci gaba da hulɗa da Faransa, suka ci gaba da ƙarfafa mata gwiwa, aka ga ta ƙara ƙarfi, to kafin a je ko ina ma an riga an san wato hasashe na farko wanda shi aka fi gani, ƙoƙarin Bazoum na ya juya gwamnatin Faransa, ya juya Faransa baya, shine abin da ya bai ga hamɓarar da gwamnatinsa. Abu na uku, mecece makomar Nijar bayan wannan juyin mulki? Abu na farko da ake jin tsoron zai faru shine ɓarkewar yaƙi tsakanin sojoji masu juyin mulki da sojojin da ba sa goyon bayan juyin mulki. Na'am, an ji tsoron haka tun gabanin ma juyin mulki ya faru. To amma bayan an yi juyin mulki, shin sojoji masu rinjaye da ba sa goyon bayan juyin mulki, waɗanda su suka fi yawa, za su goyi bayan sojojin da suka juyin mulki akan su tsaye da shugaban ƙasa daga ɓangaren su, ko za su nemi a fitar da shugaba na soji daga ɓangaren su? Ba shakka wannan zai iya janyo hatsaniya tsakanin ɓangaren guda biyu, kuma zai iya haddasa yaƙi a cikin Nijar irin yaƙin da ake a Sudan a halin yanzu. Allah ka tsare Nijar da Najeriya daga faɗa cikin irin wannan matsala ɗin. Haka zalika ƙasashen duniya, musamman Tarayyar Turai, za ta sa ido ta ƙyale sojojin Nijar waɗanda suka juyin mulki, matuƙar ba da ɗaurin gindin su aka yi wannan juyin mulki ba, ta ci karanta ba babbaka? Haka zalika mutane na ganin cewa za a samu koma baya ta fuskar demokuraɗiyya, an ciyar da Nijar baya, an maida ita baya, kamar da wasu daga cikin mambobin Bazoum Muhammad suka tattauna tun gabanin juyin mulkin ya gabata akan haka. Bar mu sanya muku tattaunawar.
Jama'a, assalamu alaikum. Sanarwa ta gungun jam'iyyoyi masu goyon bayan gwamnati. A wannan rana ta Laraba 26 ga watan Yuli 2023, mun tashi cikin abu na bakin ciki, shine yunkurin tsaida demokrasiya da kuma juyin mulki da wasu 'yan ƙwarorin wasu mutane na cikin wanda suke tsaron fada shugaban ƙasa suke niyya yi dan dai cimma wani burinsu na su na su kaɗai, ba burin al'umma ba. Wannan ɓatatta hanya wadda kusan sai in ce hanya ce ta kashin kai, wadda tun da asuba sun yi garkuwa da shugaban ƙasa da iyalin shi, hatta da ministan cikin gida wanda a yau yake riƙon ƙwarya na ministar na tsaron ƙasa. Babu wani ɗan Nijar wanda ke kishin demokrasiya wanda zai yarda da wannan babban ɓanna, da wannan neman hannun mai da agogo baya, da kuma neman mai da ƙasanmu baya da taɓarɓarewarta. Ƙasanmu tana cikin wahalhalu, musamman maganar tsaro da harkar ta'addanci da kingin matsaloli. Kenan a yau ba lokacin da wasu ba ne za su neman su mai da ƙasanmu baya. Sabida haka gungun jam'iyyoyin siyasa na masu mulki sun yi tir da Allah wadai, muna tir da Allah wadai da wannan neman ta zamna tsaye, kuma muna kira ga wa'annan sojawa na su komo bisa hanya. Sannan muna musu kashedi da Duk wata barazana na neman yin kashin gilla ga shugaban ƙasa ga iyalin shi. Muna kawo da jaddada goyon bayanmu 100% ga shugaban ƙasa zaɓaɓɓe, shugaba Muhammad. Tabbatar da goyon bayanmu ga dukkan kingin jami'an tsaro na ƙasa wa'anda suka tsaya bisa kan tsari da tafarkin demokrasiya da tafarkin jamhuriya. Mun yi na'am kuma mun ji daɗi yanda ƙasashen duniya ga baki ɗaya suka yi tar da Allah wadai da wannan yunkurin kishin gilla. Muna kira ga dukkan 'yan ƙasa ga baki ɗaya, kaf ga baki ɗaya 'yan ƙasa magoya bayan mu, ga dukkan masu kishin demokrasiya na su hito kwansu da kwarkwatarsu a ko'ina don su yi tir da Allah wadai da wannan barazana da kuma neman wannan muguwa hanya ta karya ƙasarmu. Muna kira ga wa'annan sojawa su dubi ƙasarmu, su tausaya ma ƙasarmu, su dawo bisa hanya wadda ita ce hanyar gaskiya. Wa'annan makamai da suke riƙe da su, makamai ne wa'anda suke riƙe da su bisa kan zuba da dukiya al'umma gabaki ɗaya. Allah ya ɗaukaka ƙasarmu gabaki ɗaya, ya kare demokrasiya. Assalamu alaikum.
Abu na ƙarshe da ake gani zai zama makomar Nijar shine zaɓe. Nijar na fuskantar zaɓe daga yanzu zuwa kowane lokaci bayan sojoji sun gama daidaita ƙasa. Wanda in an zo yin wannan zaɓe, shin za a yi zaɓen lami lafiya a gama? Duk ƙalubale ne da ƙasar Nijar za ta iya fuskanta. Sannan an yi lami lafiya an gama, shin wanda ya cancanta 'yan ƙasa suka zaɓa shi za a bawa, ko kuwa wanda yake da ra'ayi irin ra'ayin da Faransa take so, idan ya tabbata da sa hannun Faransa aka hamɓarar da Bazoum Muhammad? Duka wannan yana ɗaya daga cikin makoma da Nijar za ta iya fuskanta. Babu abin da Nijar take buƙata da gare mu irin tsananta yi mata addu'a. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, ka kawo al'ummar Nijar mafita daga wannan jarrabawa da suka faɗa. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.